Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau muna nan ɗauke da rahoton nan na Gane Muna Hanya, inda a ƙaramar hukumar Madobi wani ɗan kasuwa da ya taɓa haɗari aka yanke masa hannu, damuwa ta sanya shi gwammacewa ya rataye kansa a jikin bishiya ko ya mutu ya huta da takaicin duniya.
Sai da ya kwanya wani yara ne ma da suka zo suna haƙattana za su tafi fatsa, suka gan yara ta a sama ya rataye kan shi. Da fatauci ike na albasa, to shine suka dan samu hatsari aka yanke ma hannu.
To za a ji irin shawarwarin da likitoci masana ƙoshin lafiya suka bayar akan cutar nan ta damuwa. Sannan za a ji yadda magidanta a Shekar Mai Ɗaki suka yi bore tare da zanga-zanga kan yadda suka ce ba su gamsu da salon aikin wani jami'in hukumar KEDCO da ke rarraba hasken lantarki ba. Shin ko me yayi zafi?
In mutum baya nan zai zo ya dinka cacan baki da iyalan mutane. Wani ɓangaren zaka ga ma'aikatan KEDCO suna haɗawa da mata domin shiga su yi magana da mata. Nan mu sun turo mana namiji kawai yana rigima da matanmu.
Wallahi mu in ba canja shi wallahi ba za mu.
Haka kuma za a ji yadda wani matashi da ake zargi da satar babur ya ce gagarin kunan bayan da aka yi masa taron dangi da mangari da mahangurɓa.
Akwai wanda ake zargin ya saci mashin, muka tarar da mutane sun raunata shi wanda ake zargi da wannan sata, ya ce ga garinku nan sakamakon raunukan da aka yi masa.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda aka wayi gari ana ruguje shagunan da aka gina a harabar babban masallacin Juma'a da ke Fage.
Allahu Akbar!
Ni dai sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. Kuma za a iya sauraron wannan shiri da ma waɗanda suka gabata ta Rahama Rediyo YouTube. A don haka tunda an ce bi da bi tafiyar soja, na ga a fara da yadda aka wayi gari a babban masallacin Juma'a da ke Fage.
Allahu Akbar!
Yadda motar gireda daga hukumar tsara birane ta jihar Kano KNUPDA take ruguje shagunan da aka giggina a harabar masallacin Juma'a na Fage. Daga gefe guda kuma dandazon mutane ne ke kabbara tare da kashe kwarkwatar idanunsu.
Da suka zo kuma sai suka yi abin da ya dace. Suka zo suka rushe gini akan gine-gine da ake ta rigima akan ƙofa, wanda har shugaban ɗariƙar Tijjaniya, shugaban kwamitin masallaci ya janye.
A makon da ya gabata ne dai Sheikh Tijjani Bala Kalarawi ya gabatar da takardar sauka daga mukaminsa na kwamitin amintattu na masallacin Juma'a na Fage ga fadar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero domin nuna rashin gamsuwa da yadda ya ce gwamnati ta yi buris har ta bari ana yankar harabar masallacin Juma'a na Fage ana kuma giggina shaguna.
Kamar yadda gwamnati ta rushe wannan ƙofar, gwamnati ya kamata ta kawo dakarun tsaro a cikin masallacin a dinga kula da shi.
An ce akwai wani mai ido da kwalli da shi ma ya gina banɗakunan haya a cikin harabar masallacin, kuma har kisan gilla aka yi a ciki. Hakanan a cikin harabar masallacin na Fage daga an shushuka masara, kuma a cikin masarar ake jajjefa ba haya wadda aka kulle a leda ba kuma tare da an ɗauki mataki a kai ba.
Masallacin nan akwai 'yan shaye-shaye da suke zuwa suke batawa, wasu suna haurowa daga Sabon Gari idan dare yayi. Ya kamata gwamnati ta riƙa da kyau, ta kula, ta kula. Ko da ma'aikatan bijilanti ne, gwamnati tana da damar da za ta kawo ta kula da masallaci.
Akwai buƙatar dukkanin masallatan Juma'a 'yan kwamiti suke sauke nauyinsu wajen hana ayyukan da ba su dace ba. Hakanan akwai buƙatar hukunta waɗanda suka yi gini a harabar masallacin Juma'ar na Fage domin yi wa tafkar hanci. To a nan gaba kaɗan a rahoton Gane Muna Hanya za a je da ƙaramar hukumar Madobi wani ɗan kasuwa da ya taɓa haɗari aka yanke masa hannu, damuwa ta sanya shi gwammacewa ya rataye kansa a jikin bishiya ko ya huta da takaicin duniya.
To wallahi rashin lafiya nan ce dai ita ta takura ma hannu da yake ma ciwo. In ban da wannan dalilin, mu dai gaskiya ba mu da wani dalili da za mu iya faɗi mu ce ga wani ba'asi ko.
A don haka, kafin jin yadda likitoci suka faɗi yadda ake iya gane cutar damuwa, ina ga mu leƙa Shekar Mai Ɗaki Sabuwar Gandu Kwarin Barka.
Wuta idan ta zo ba ta amfana, kuma ba za ta zo ba sai ƙarshen wata saura kwana. Wallahi mu in ba canja shi.
A yayin wani bore tare da zanga-zanga da wasu magidanta suka gudanar kenan domin nuna rashin gamsuwa da yadda kamfanin rarraba hasken lantarki da ke lura da jihohin Kano da Jigawa da kuma Katsina, wato KEDCO, ya maishe su tamkar saniyar ware ta fuskar ba su hasken lantarki.
Sunana Aliyu Muhammad, na unguwar Maidila Shekar Mai Ɗaki. Korafi akan jagoran 'yan NEPA ne da yake zuwa unguwar mai karɓar kuɗi. In mutane ba sa nan za a ba shi kuɗi, in mutum baya nan zai zo ya dinka cacan baki da iyalan mutane. Asali wani ɓangaren zaka ga ma'aikatan KEDCO suna haɗawa da mata domin shiga su yi magana da mata. Nan mu sun turo mana namiji kawai ya dinka zuwa yana magana da matanmu, yana rigima da matanmu. Yanzu kwanaki da ƙyar aka samu aka shiga tsakanin shi da wani makocinmu akan matarsa, ya tsaya yana gaggaya matarsa magana, kaga ai bai dace ba wannan.
A yayin ganawarsu da Labaran Isa Sharaɗa, al'ummar yankin sun zargi jami'in da ke lura da ofishin rarraba hasken lantarki a Shekar Mai Ɗaki Sabuwar Gandu Kwarin Barka da ɓata rawarsa da tsalle.
Wallahi mu in ba canja shi wallahi ba za mu yi ba. Mu muna son ba abin mun san hukuncin hukuma ne muke bin wannan, amma wallahi tallahi ba za a gyara mu ba za mu biya kuɗin, wallahi tallahi ba za mu biya ba.
Ko da a ranar 31 ga watan Mayu na wannan shekarar, an ji yadda mata a Gaida suka yi zanga-zanga a saboda rashin hasken lantarki, ga kuma sauro da zafi da suka ce suna damun su a lokacin. A don haka suka roƙi KEDCO da ta kai musu ɗauki.
A'a, neman yanci muke nemo wa kanmu, yanci muke nemo kanmu, saboda zafi ya ishe mu, mata za su fita su sha iska a waje.
To amma akan wancan koke na al'ummar Shekar Mai Ɗaki Sabuwar Gandu Kwarin Barka, ya sanya Labaran Isa Sharaɗa ya tuntuɓi Ibrahim Sani Shawai, wato mai magana da yawun kamfanin KEDCO a jihar Kano, amma kuma hakansa ya citira. Sai dai a yayin wata ganawar mu da shi Ibrahim Sani Shawai a shirin nan na zaman 'yan murna na ranar 26 ga watan 5 na wannan shekara, ya buƙaci dukkanin masu ƙorafi da suke gabatar da kokensu ga kamfanin na KEDCO.
Ko unguwa ce take da buƙatar wutar hasken wutar lantarki awa 24, kamfanin KEDCO zai iya bata idan ya zo ya zauna da kamfanin KEDCO, an tattauna, an cimma yarjejeniya dangane da yadda za su dinga biyan waɗannan kuɗaɗe, za a kawo musu. Domin wannan wuta muna buƙatar waɗanda za su dinga biya, mu ma mu je mu siyo mu ƙara sayarwa.
Masu hikima dai na cewa ai kowa aka ji yayi kuwa to kuwa gudunmawa yake so. To kafin ajiyar da wasu fusatattun mutane suka rufe wani matashi da duka a bisa zarginsa da satar babur, inda har ya ce gagarin kunan. Ina ga leƙa wani gidan mai da ke a titin jami'ar nan ta Northwest da ke a Kabuga, inda aka ce gobara ta tashi ana tsaka da ɗura mai a wata mota.
Waye shigo? Waye zai shigo? Wata motar kwana-kwana kenan yayin da take.
A yayin da motar hukumar kwana-kwana ta jihar Kano ke ƙoƙarin kashe gobarar da ta tashi kenan.
Sai na ga wuta tana ci ga mota a ciki, aka ce kuma ita ce musabbabin abun nan, kuma na ga mutane duk sun tsallaka sun koma gefe.
Shaidun gani da ido sun ɗora alhakin tashin gobarar akan direban motar a saboda yadda ya kunnen kashi wajen ƙin kashe motar a yayin da ake ɗura masa fetur.
Idan wani ya zo da mota kawo mashin yana so ka zuba masa mai, in ka ce masa ya kashe sai ce ai ba abin da zai faru. To wannan ma muna ƙoƙarin gwamnati ta shiga cikin abin, ta ƙara jan hankali da mutane da kuma su masu gidajen man su ƙara gargaɗi da yaran su.
Saminu Yusuf Abdullahi shine mai magana da yawun hukumar kwana-kwana ta jihar Kano.
Kan titin Northwest Aliko Filling Station, jami'anmu da zuwan su wannan guri suka iske mota ce kira J5 ta shiga wannan gidan man domin shan mai. A daidai lokacin kuma injin motar ya yi zafi, ana cikin saka mata mai sai ta kama da wuta. Wani ɓangare na daga injin da kuma cikin motar. Musabbabin faruwar wannan ibtila'i shine ana zuba wa mota mai a daidai lokacin da ta yi zafi.
To da yake an ce saurin fushi shi ke haifar da dana sani, sai gashi an zargi wasu mutane ciki har da jami'an tsaro na bijilanti da zage karfinsu tare da lakaɗa dukan kawo wuƙa ga wani matashi wanda aka zarga da sungumar babur da ba nasa ba. Wannan matashi ɗan asalin ƙaramar hukumar Gwaram da ke a can jihar Jigawa, an ce ya ɗauki babur ɗin ne a ƙauyen Kila, har kuma jama'a da ke jiran ko ta kwana suka rufe shi da duka da mangari, har ma ya ce gagarin kunan.
ASP Lawan Shisu Adam shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Jigawa.
Akwai wanda ake zargin ya saci mashin a ƙauyen Kila cikin ƙaramar hukumar Gwaram. Hakan ya sa muka garzaya wajen, sai dai da zuwanmu muka tarar da mutane sun raunata shi wanda ake zargi da wannan sata, inda muka kuɓutar da shi muka garzaya da shi asibiti domin ceto rayuwarsa. Ƙarfe 2 na wannan rana shi wanda ake zargi da wannan sata ya ce ga garinku nan sakamakon raunukan da aka yi masa. Sai dai akwai 'yan bijilanti guda biyu da suke hannunmu muke musu tambayoyi wanda muke zargin suna da masaniya akan wannan abu.
To madalla. To yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabarin za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo.
To saƙon farko cewa yake, don Allah matasa mu nemi na kanmu ba ɗaukar kayan al'umma ba. Saƙo daga Isiya mai shadda sheka ɗan Fodiyo. Ɓarayin da suka sace batir ɗin motar ɗaukar gawa a Yaka sai ba ku kyauta ba. Saƙo daga Sani Nani Minjibir. Tab, wanda suka sace batir ɗin motar ɗaukar gawa, Allah ya shirye ku. Saƙo daga Abubakar Wali mai gyaran waya Barkum. Masu ba da taimako Allah ya saka da aljanna. Saƙo daga Amina Haladu Ɗangoro. Budurwar da abokan saurayi suka ɗaura wa aure Allah ya shirye ki. Saƙo daga Ramatu Sha'aibu Ikara jihar Kaduna. Iyaye sai a yi hattara, kula da kaya ya fi banci giya. Saƙo daga Aminu mai baƙin mai dawakin dakata. ‘Yan kasuwar kantin kwari a kiyaye shigo da atamfofi masu sunan Allah. Saƙo daga Kabir Kebi Shehu Toro. Su kuwa saƙonnin Isiya na Sidi Birji Doguwa da na Suleiman Kala Unguwa Uku da na Ummul Kairi ya kasai da na Maryam Ƙofar Ruwa da na Maryam Kura Rigar Duka da na Dini 90 Falgore Daji da na Baƙo Rigafa da cikin gari da na Umma Ikara da kuma saƙon Sa'adatu Gali Uba Mandawari, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To yanzu kuma sai rahoton gane muna hanya. Shin ko me ke sanya wasu daga cikin mutane suke kashe kansu da kansu? Shin ko akwai larura a tattare da hakan? A yanzu haka dai a Kubarati da ke a yankin karamar hukumar Madobi, wani ɗan kasuwa da ke safarar albasa zuwa jihohin kudancin ƙasar nan ya gwammace da ya rataye kansa don ko ya huta da halin da yake ciki tun bayan da ya haɗarin mota kuma ya asara har kuma aka yanke masa hannu. Wannan ɗan kasuwa mai suna Idi da aka fi sani da na Gandu, an ce ya faki ido ne ya bar gida tun wajajen ƙarfe 10 na safe, inda ya tafi bayan gari har ma ya rataye kansa a jikin bishiya.
Kanan babana ne. Kawai dai zafin cuta ne da isa har yadda ya sa ma ya yi wannan tun misalin ƙarfe 10 ya fito. Da ya fito ba a sake ganin shi ba sai da ya kwanya wani yara ne ma da suka zo suna haƙar tana za su tafi fatsa, suka gan yara ta a sama ya rataye kan shi.
Me dalili?
To wallahi rashin lafiya nan ce dai ita ta takura ma hannu da yake ma ciwo. In ban da wannan dalilin mu dai gaskiya ba mu da wani dalili da za mu iya faɗi mu ce ga wani ba ko.
An yanke ma hannu an ce?
Eh, hatsari da fatauci ike na albasa. To shine suka dan samu hatsari aka yanke ma hannu. Iya wannan matsin rayuwa ba.
Ko da a ranar 29 ga watan 6 na wannan shekarar an ji yadda a Saye da ke a yankin karamar hukumar Bichi wani matashi ya gwammace ya kwankwaɗi guba a saboda raɗaɗin soyayya. Hakanan daga jihar Jigawa wata mata ɗausiya ta gwammace ta sha gubar kashe ƙwari domin huce haushin yadda mijinta ya sake ta. Kana a ranar 5 ga watan 7 na wannan shekarar an ji yadda wani matashi aka garzaya da shi zuwa asibiti a saboda da ya rasa wadda zai aura bayan da gwaji ya nuni da cewa idan suka yi aure za su ke haifar masu lalurar sikila. Hakanan a jihar Jigawa akwai amaryar da ta kunna wa kanta wuta a saboda yadda mai gidanta zai dawo da uwar gida a ranar 9 ga watan 8 na wannan shekarar da muke ciki. Shin ko akwai larura ga masu gwammacewa da su kashe kansu don ko sa huta? Dr. Musa Gamba ta kai gogaggen likita ne a sashen kula da lafiyar ƙwaƙwalwa a babban asibitin tarayya da ke a Katsina, wato Federal Medical Center Katsina. Ya ce cutar damuwa ita ke haifar da hakan.
Cutar damuwa wadda a turanci ake cewa depression, za a iya cewa ciwo ne da yake ya zama ruwan dare, kuma cuta ce da takan shafi al'ummomin duniya na kowane ɓangare na duniya, daga ƙasashen da suka ci gaba zuwa ƙasashen da ba su da ci gaban tattalin arziki. Wannan cuta an ittifaki tana daga cikin manyan cututtuka guda Uku da suka fi jawo nakasa ga bil'adama, kuma ana da hasashen cewa nan da kamar shekara 7, wato zuwa shekara ta 2030, za ta iya kasancewa ta ɗaya wajen nakasa bil'adama. Wannan cuta tana da manyan alamomi, tana da kuma da ƙananan alamomi. Manyan alamominta shine na farko, mutum zai ji rashin samun farin ciki, mutum zai ji duka duniyan nan ba abin da ke sa shi farin ciki. Sannan akwai rashin samun nishaɗi da annashuwa. Ko da kuwa me na farin ciki ya samu, mutum zai ji baya samun farin ciki, baya samun annashuwa.
Shin ko akwai magani ga masu fama da cutar ta damuwa? Ga Dr. Musa Gambo ta kai.
Mutum yakan ji ya yanke ƙauna da rayuwa ma gaba ɗaya, wanda da idan abin ya tsanani kuma in ba a samu taimako ba ko wani magani, to zai iya kaiwa ga mutum ya fara tunanin cewa rayuwa ba ta da amfani. Wani abu kuma da yake na farin ciki game da ita shine tana jin magani. Idan aka fahimta, aka je aka samu likitoci ko aka je asibiti aka samu ma'aikatan lafiya, to inda aka gano ita ce, akwai maganuwa kala-kala da ake iya ba wa mutum, akwai kuma shawarwari, akwai counseling, abubuwa da dama da ake ba wa masu wannan cuta magani.
Akwai buƙatar ake yawaita kusantar masu fama da cutar damuwa domin ɗebe musu kewa. Masu hikima dai na cewa abin da dukkan haƙuri bai bayar da shi ba, to kuwa rashin sa baya taɓa bayar da shi. To da yake an ce hannun mutum sabulun wankansa, sai gashi ƙungiyar ci gaban ƙasa da jihar Arewa sun zo tun daga can Kaduna birnin gwamna domin su karrama shugaban kamfanin Sample, Alhaji Adamu Alhassan, a saboda tallafawa matasa da yake yi a ɓangaren rayuwarsu, musamman ma harkar ilimi da kuma samar musu da ayyukan yi, kana da koya musu sana'o'in dogaro da kai. Comrade Abubakar Musa Muhammad shine sakataren ƙungiyar.
Mukan karrama wasu bayan Allah daga ciki saboda jajircewa da suke yi domin ganin cewa ƙasar ta ci gaba. To ɗaya daga cikin irin wa'annan bayan Allah shine wannan Alhaji Adamu Hassan, mutum ne wanda jajirtacce ne, mutum ne mai son ya ga cewa jama'a sun ci gaba, mutum ne mai ganin cewa talakawa da matasa sun ci gaba, mutum ne mai taimakawa al'umma, mai ba da scholarship ga yara don su tafi makaranta. So wayannan abubuwan su ne suka ba mu ƙwarin gwiwa. So duk mutanen da suke da dukiya suka kawo dukiyansu, suka zuba, suka gayyaci al'umma, suka zo suke amfana da wannan dukiyar, to ya kamata a jinjina musu.
A cewar ƙungiyar ta ci gaban ƙasa da jihar Arewa, Alhaji Adamu Alhassan Samfulman ya zamto zakara a lokacin kasuwar Kantin Kwari da ma Najeriya.
So Alhaji Adamu Hassan yana cikin irin wa'annan bayan Allah. Wannan ya sa muka ga cewa ya kamata mu jinjina mushi kuma mu bashi wannan award, mu ƙara mai ƙwarin gwiwa. Akwai mutane, jama'a da dama da suke da irin wannan daman amma ba sa yi.
Shi ma wakilinsa da ya karɓi lambar girmamawar da kuma karramawa, wato Rabi'u Magami, a madadin Alhaji Adamu Alhassan Samfulman, ya bayyana godiyarsu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma wannan ƙungiya da ta karrama su.
A madadin shi ciyaman Alhaji Adamu Alhassan Samfulman da yawunsa ya karɓi wannan karramawa da kuka yi masa 100%. Yana yin abubuwa wanda suka shafi irin ci gaban matasa wanda wasu ma ba a kungiyance ba. To kaga yanzu wannan zuwan wannan ƙungiyar taku wata dama ce da za a yi amfani da ita a ƙara ninka irin abubuwan da ake yi na alkhairi. Za ku ji daɗin ma'amala da shi Alhaji Adamu Alhassan Samfulman.
Daɗin daɗawa, Rabi'u Magami na daga cikin matasan 'yan kasuwa a kasuwar ta Kantin Kwari, ya yaba da yadda Alhaji Adamu Alhassan Samfulman ke jan matasa a jika domin tallafa wa rayuwarsu.
Girma Alhaji Adamu Alhassan Samfulman dama matasa 'yan uwansa irinku wato su yake buƙata su zo su ci gaba da taimaka masa akan irin wannan abubuwan da yake yi na alkhairi.
A fili take cewa Alhaji Adam Alhassan Samfulman ya cire tuta bisa ga yadda a cikin dubunnan mutane ya zamto shi aka zaɓa domin karramawa a kasuwar Kantin Kwari. To a nan kuma wata yarinya ta amfana da tallafin Honorable Abdulsalam Abdulkarim, wato Honorable AA Zaura, wato naira 15,000, ga kuma mahaifiyarta tana godiya daga asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad.
Ni ce Maman Khadija wadda aka yi wa aiki a asibitin Murtala, muna neman 30,000. AA Zaura ya taimaka min da 15,000. Na gode, Allah ya saka mai da alkhairi. Ubangiji, idan iyayensa sun mutu Allah ya ji kansu ya musu rahama. A in ba su mutu ba ko Allah ya ja kwana. Ubangiji, abin da yake nema duniya da lahira, Ubangiji Allah ya mai na alkhairi.
Kamar me isa yarinya take?
Daidai Rano suka yi hatsari da mashin. Ta yi karaya da ciwo a kafarta, shine musabbabin kawo ta asibiti.
Daga ina kuke?
A Sharaɗa muke.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir Yakasai da kuma Tukur S Tukur. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.